Sannan akwai abin da ake cewa soilless agriculture, wato noman da babu ƙasa. Ita ƙasar ma yanzu ba sharaɗi bane na noma. Ko ba ƙasa ana noma, sunansa soilless agriculture, ba sai da ƙasa za ka yi noman ba. Shi sa kake ga suna greenhouses. Akwai abin da ake cewa plant lab. Akwai precision agriculture, yadda ake ana deploying artificial intelligence da big data, wato process na big data analytics da robot, ta inda ba a sa ruwa ya yawa, sai an duba wani lokaci ake, akwai iya quantity da ake so. So through digital agriculture sai dai ka ba wa ruwan iya dan abin da yake so, kuma wajen bayarwan kashi 90 cikin 100n ruwan da muke zubawa babu bukatansa. Gona mai girma baka bukatanta. In ka samu fili da ya kai 5000 square kilometers, ya ishe ka a gona. Za ka yi noma da zai rike iyalanka mutum 40-50 a shekara, sannan za ka iya fitar da shi a shekara ka ci ribar miliyan 60 zuwa miliyan 100.